Ita ce matar da 'yan bindiga suka harbe mijinta a gabanta a cikin makaranta, kamar yadda idonku yake gane muku, da ta yi bayani daki bayan daki, inda kuma suka kwashe masa ɗalibai har ƙwaya 25 suka shiga da su daji. Ta ma bayyana yadda ɗaya daga cikin 'yarsu ta samu suɓucewa.
Sun ka kashe shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na hita, ko da na hita na yi tahiya, na duba gehen katanga, su ne zagaye gehen katangan nan. Na zo zan taka da ni in hita, sun ka gyara bindiga. Ina yin haka na gane su, na juyo baya, na dawo ta gehen gidan ga guda. Na zo zan taka da ni in hita, sun ka gyara bindiga, na juyo na dawo cikin gida. Daga ni sai daure gaba, ban da dan kwali, ban da takalma. Na hito, ko da na hito sun jawo ta, sun yi shiyoyin ga da ita. Ina kiran da sun ja ta zuwa hostel. Na hito ina kuka, na koma cikin gida, na ce ma sauran ku ɓoye, ni zan hita. Suka ce, "Mama, kada ki hita, in kika hita za su kashe ki, domin suna nan, ga motsin su nan ina ji." Nace ku yi hankuri in hita, kada su dawo su isko ni, tunda suna kiran mu je, su dawo su kama ni. Ko da duk na duka gida sun zagaye shi da window da ko ina, duk sun zagaye, duk inda ka duba su ne suke ta motsi da bindigogin su. Sun ka kashe shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ita ɗiyar taki tana cikin wa'inda aka yi
Da sun ɗauke ta sun ka je hostel da ita. Sun ka je sun ka buɗe hostel sun ka shiga, sai suka ce, "Ke, ki kwanta mu halbe ki." Sai ta ce, "In kwanta ku halbe ni?" Sun ka ce, sai ta ce, "To ku bari in yi hitsari." Garin haka sun ka buɗe, sun ga wayancan, ta yi hitsari. Daga nan sai ta sheka, ta yi ta shiga cikin daji har ta zagayo, ta iso shiyoyin asuba. Ko da ta iso, gari ya waye.
Amina Hassan kenan, matan marigayi Malam Hassan, wanda shine mataimakin shugaban makaranta, wato principal, da 'yan bindigar suka yi musu dirar mikiya a safiyar ranar Litinin ɗin nan 17 ga watan 11 na shekarar 2025 a jihar Kebbi, inda suka mamaye makarantar ta kwana, wato makarantar sakandare da ke yankin Maga a ƙaramar hukumar Danko Wasagu a jihar Kebbi, wanda suka je da sanyin safiya kusan misalin ƙarfe 5 na asuba. Suka mamaye makarantar da bindigu suna harbe-harbe, daga ƙarshe suka shiga ciki tare da yin wannan aika-aika, inda suka kwankwasa masa ɗaki tare da buɗewa da sa bindiga da harbe shi, kamar yadda kuka ji ta ambata a gabanta, wanda kuma suka kaɗa kan ɗaliban, tuni suka shiga daji da su, da aka kiyasta zuwa yanzu ɗalibai 25 ne waɗanda aka yi wannan awon gaba da su. Har kawo yanzu dai ba kai ga gano inda suke ba, bayan bazama wadda jami'an tsaro suka yi cikin dajuka da kuma ikirarin gwamnan jihar da yanzu ya tabbatar da cewa za su ɗauki duk matakin da ya kamata su ɗauka don ganin an kuɓutar da waɗannan mata daga hannun waɗancan 'yan ta'adda. Shi ma ɗaya daga cikin iyayen waɗancan 'yan mata da aka tafi da su ga abin da ya bayyana.
Allah muna masallaci mun sallah asubahi. Imamin da ya ba mu sallah mun fito, sai ga wani babban liman ya tura kasuwa gari yana waya. Sai ce mun ji labarin abin da ka faru, mun ce wallahi musulmi. Sai ce wallahi ce barayi sun wai. Mun kashe kuma nan san mashi ko mun taho dama ya rabi guda. Yana zuwa mun kashe cikin wasu ne ga guda karama. Ya ce na Khadija, ta ce wallahi barayi sun ce ita. To ni lokacin nan da
Zuwa yanzu dai gwamnatin jihar ta tabbatar da tana kan bakin aiki da ƙoƙari don tabbatar da kuɓutar da su. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.